Assalamu alaikum. Ba ma zan karɓi gaisuwar ki ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ni tunda na zo nan a cikin farin ciki nake. Wato Fatimoti, ya kuke ji in kuka ga mata suna shauƙi? Duk abin da aka ce maka mata sun ɗauka, to shi kenan kawai. Yara sun ɗauka, maza kawai sun ɗauka. Ni wallahi da na zo nan ban cika zuwa maulidin mata ba sosai saboda yanayi na ne, personality. Amma wannan maulidin dole ne in zo saboda ita mai maulidin, a asasin maulidin na karfafe ta ta yi maulidin, kuma ban taɓa iya zuwa ba. Kuma kawai sai ga wasu dalilai sun sa dole sai na zo. Amma dai a haɗu da fuskokin masoya Annabi Muhammadu, to ba abin da ya fi shi daɗi. A tuna maka manzon Allah ka ji daɗi, a yabi manzon Allah ka ji daɗi, a yabi sai da Fatima ka ji daɗi. Ba wato idan ma da mun san Annabi, to wallahi da za mu dinka abin da muke yi a kansa. Wallahi ni abin da zan kira 'yan uwa shine ƙara himma a cikin soyayyar Maulati sai da Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam, saboda ita ce babul kulli, sirrul kulli, mazharul kulli, kuma ma'adinul kulli, haqiqatul kulli, kanzul kulli, amanatul kulli, jawharatul kulli ko to ita ce sai da Fatimatu Zahra. Me yasa ɗin na bata waɗannan sunan? A sharaɗin Allah, Allah bai karɓa sai ta hanyar manzon Allah. Sharaɗin Allah kawai to ka taho ta ƙofar Annabi Muhammadu. To kuma shi sharaɗin manzon Allah dole sai ta ƙofar sai da Fatimatu. Allah ne ya ce masa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, zan tabaka Annabi Muhammadu sai ka yarda ina baka. Wai yau sarki ne yake neman yardar bawansa. Subhanallah.
Subhanallah.
Yau sarki ke neman yardar bawansa, wannan ta baka sai ka yarda ina baka. To sai ce rida Fatima ne Gudu min sai Fatima ta yarda zan yarda, in ba ta yarda ba ba yarda.
La ilaha.
Sai mala'ika Jibrilu gidan Saida, Allah ya ce a gaishe ki, ga abin da Annabi ya ce. Sai ta ce to ni kuma sharaɗin yadda ta sai in ɗaya daga cikin 'ya'yana da masoyana ba za su shiga wuta ba. Amma wannan alƙawarin to na yarda. Aka buga stamp aka ce wannan an yi fasin ɗinsa ya zama doka. Sai ta ce to na yarda. Sannan sai Annabi Muhammadu ma ya ce na yarda. To ashe idan san sai da Fatimatu Zahara shine mazharul qabuli. Da in kana son ka auna kabulin ka a fadar manzo Allah, to ka tuntuɓi yaya tsakanin ka yake da Sayyida Zahara. In dai ka ji halarar Sayyida Zahara tana maka haka, to alamar baka zo ba wallahi.
Sauranka.
Saboda ita tsokar Annabi ce, ita zuciyar Annabi. Subhanallah, subhanallah.
Subhanallah.
Ita ruhin kai, ruhin Annabi Muhammadu. Ni ban san wani abu mai tsarki kamar sai da Fatimatu Zahra. In dai ita ce mai makamin ruhi, to tasarrufin duka yana hannunta. Wajen ce aka shuka ya fito, ka ci albarka sai da.
Eh mana.
To za ka mutu.
Waye ko waye.
Dan fitowar alfarman manzon Allah ce, tasarrufin ruhin Annabi ne. To izan waye ruhin?
A sai da
Sai da Fatimatu Zahra. In an dafa ya dahu, ka ci albarka sai da.
Eh mana.
Ko ba ka bane?
Haka yake.
Dan wutar daban fa dahuwar daban.
Haka yake wallahi.
Ai ko Sharif nan in yace ba zai dahu ba, sai kai ta iza wutar kuma ya ƙi dahuwa. Ko Sharif? Ashe wutar daban kenan.
Eh mana, da Haka yake jika.
Dahuwar kuma daban. Masu dafawar daban.
Eh mana.
Ko ba ga ne? Dan za a iya ai da za ka gane ba wutar ba ce, kai Ibrahimu ya tsira an ce ta zama sanyi.
Tafa.
Kuma ya za ta yi wutar ce aka kuma can aka yi ta'awilin ta wurin ta narar khalili muqtataman tajulu fiha walasta tahtariqu. Kai wannan mai haƙorin bakan tana jin ana zancen Annabi tana surutu.
Subhanallah.
Ka ji ni abin da ba na iyawa ɗauka, yanzu nake koma negative saboda Annabi Muhammadu, wanda in ya ke ta sama mala'ikun duka, kai kana cin albarkarsa, ana zancensa kuma kana tunanin.
Wani labari daban in ana ma Abubakar da Umar tsawa.
La ilaha illallah.
Ana ma Abubakar da Umar akan abin da bai kai ya kawo. Dan misali in ka aura sai ka ce bai kai ya kawo ba. Abubakar ya ce a sawa ne, Umar ya ce a sawa ne.
Subhanallah.
Aya biyu ta sauka ba, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. In annabi dan Abubakar da Umar ba su wallahi mafi yawanci za ku ga ina gudu ko ni ina ganin annabi a bayansa a hakikarsa.
Subhanallah.
Ɗazu ina magana a lungu, na ce wanda yake yin magana da damo ya bashi ansa ya fi ƙarfin wasa.
Haka yake.
In ka bari kuma wannan dama ya fi ka ganin girman manzo Allah, za a tashi ko ba kiyama ka ga damo a gaban Allah.
La ilaha illallah. Subhanallah. Kiyaye.
Ai kamata ye idan hankalinmu ma yana wani gurin aka kira annabi Muhammadu.
Ya dawo.
To nutsuwa, ai nakan ce babban awon shine ko da sun na faɗa yaya kawai ranka take da annabi shine abin da Allah yake nema.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shine fa ainihin ibada. In annabi bai mallaki ranka ba wallahi baka taho ba. Kuma ka'idar soyayya, ka je ka tambayi Laila, ka san mazaharin soyayya majanuni ne.
Eh man.
In kina son ka ga translation na soyayya to majnuni ne, ko ba haka ba ne? Kawai ko wani kare ya gani, ka san ɗauke shi aka sanja mai gari, ya ga wani kare kawai ya tabin sa yana shafa shi, yana shafa shi, aka ce yaya, ya ce wannan karen na ga irinsa a garin su Laila.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Kawai tsuntsaye suka zo wucewa ta sama, yana cewa ya ku wannan tsuntsayen, waye zai aran fuka-fukinsa in tashi in je garin masoyata?
La ilaha illallah.
Ko to idan a yadda majnun yake da Laila, dan Allah zaka kira Laila hankalinsa kuma yana wani gurin?
Ina. Ina.
To ya za a yi kuma kawai a Laila ta fi ni ko majnun ya fi ni wucewa a annabi?
Ina.
To lai shi sa nake gudu. Na taba zuwa na maulidi na ga ana wa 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 wa, tunda na sa musu wuta na ya gaba. To ai ni a guri na annabi ya fi kowa, dan shi yake mu, ko ba haka ba ne? Shi yake ban, dan ko babana baka girmama ba sai in ji ciwo, ballantana annabi. Kuma daga kan babana kan aje annabi ka san da ni,
Ne mutum.
ko ba haka ba ne? Suna ka kan mu daina wa wato wajen maulidi kogi ne alimma ila bahar, guri ne na kan fatar albarka, kan kai watsi da albarkar. Shi kuma hadarar annabi ba a more mata sai an yi ladabi. Eh, kai ka taba jin sarkin bawan da sarki ne yake koyar da za a yi mai ladabi?
Inna lillahi.
Bawa ne ba.
Subhanallah.
Aja ban mota. Bawa ne amma sarki ne yake cewa masu kiran ka ta bayan katanga mahaukata ne. Daga yau ma kan kowa ya ƙara kiran ka, da za su yi haƙuri ka fito la kana khairan lahu. Ko? To saboda haka in ana yaban manzon Allah ina kiran ku rinka natsuwa dan ku mori albarkar. Hajji Ahmad Timoti, a sharaɗin Allah ba yawan abin da kake ja ba ne ba, bara an kai ku wani guri. Ba yawan abin da kake ja ba ne, ba yawan zuwa maulidin ka ba ne. Dan idan wannan ne dan salulu ba zai shiga wuta ba ko ɗazuna. In shi ne shugaban masu wa annabi hadda'i. Kun san hadda'i? Kirari. Kai ne mai kaza. In annabi zai hau matattakalar mumbarin da yake huɗu ba duk juma'a, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza. Ashe ba wannan ba ne. Takadiri da tauƙiri shine zai baka albarka. Kuna ji na ko? Idan ya zamana Hajiya Fatimoti su kuwai su karni ko annabi yana cewa yayi masa abai addu'a, to waye wani wanda za a ma addu'an ne yafi ko me yi? To shi me yafi su? Annabi ya fi su kudu kawai shi ke. Annabi ya fi su, ko bai taɓa zuwa Madinan ba, bai taɓa ba, bai taɓa ganin sa ba, amma yana ta ko ba ku san shi ba da inuwarsa. Idan in wannan abin inuwa ce, ina gaskan take?
Subhanallah.
Kowa sai ya himma. Shi ya ce ma ri'a min khairil anami Muhammadin siwa sillihi ma hisilal musaqqifa.
Sakifa.
Ba ga komai sai inuwa.
Subhanallah.
In kana neman gasken, to ka ƙara kunna nutsu. Ka fahimce ni? Ya ce ana nabiyun arifin bi nubuwati tun wala ma a wala adama wala ina wala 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 wala, daga wala dina ka kwashe huɗu, saura nawa?
La wala wala. Subhanallah.
Ni ne da annabi, kuma na san annabtar.
La ilaha illallah.
Kala inni a'lamu ma la ta'lamun kenan inji Allah.
Eh mana.
Na san abin da ba ku sani ba, zan yi annabi Muhammadu wanda zai zo ya rinka yin yadda yake so a san da yake so.
Subhanallah. Subhanallah. Eh mana.
Ukasha dan Mihsan ne fa yake yaki, takobinsa ta karye, ta hukurin manzon Allah. Ya Rasulullahi, takobi ta karye da manzon Allah ya haka ba ko sai wani itace da ya ɗauko icen daga nan kan ya zo nan ya zama takobi.
La ilaha illallah.
Haka annabi yake so ya zama, kuma dole sai ya zama.
Dolansa.
A Uhudu kuwa yana cikin bishiya, da bai tambayar takobin ya zo, da ya kalli bishiyar kawai sai ta yi haka.
Assalatu wassalamu alaika ya rasul.
Ba fa cewa ya taron kuma ba.
Subhanallah.
Hawa da Allah, ya zan yi na bari bishiya tafi ni wa annabi ladabi?
La ilaha illallah.
To ba wai yawan na zo ba, a'a, yawan albarkar da ka ɗauka a janabin manzon Allah ita ce za ta yi ma amfani ran kiyama. Kawai Allah ga mu mun zo a yi mana dan annabi da sayyida, ko ba haka ba ne? Muna cikin garar ɗan dakon gararwa.
Gara sai da.
Eh manna.
Sai da Atika.
To shi kenan, amma in kace ka zo ga a sai a ce to shi kenan, surutu nawa kai?
Subhanallah. Fil haqiqa Fatiha. Subhanallah.
Kuma tauƙirin annabi Muhammad wajibi ne.
Dole.
Wa tu'assiruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Wakil. La ilaha illa. Thomas.
Wannan annabi Muhammadu ne.
Eh mana.
An fahimce ni?
Always.
Sahabbai ne fa suke magana, wane yana ka ji annabi wane an ba shi kaza, wane yana ka ji annabi wane an ba shi kaza.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Annabi Muhammadu ya fito ya ce wallahi gaskiya ne, an ba Musa kalimu, an ba Isa ruhu, amma kuma ni ne Habibu.
Subhanallah. Eh mana. La ilaha illallah.
Da annabi Musa zai zo nan hanyarsa ba za ta ishe shi, wallahi sai ya bi ni, in ya saba wuta za shi.
Allah dole. Subhanallah. Subhanallah.
Ka ji limamin annabawa.
Eh mana.
Ai sharaɗin ka zama annabin ma sai ka bi annabi a azal, ko ba haka ba ne?
La ilaha
Eh mana, wa idza akhadna mithaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum.
lama.
Annabawan ma fa in annabi Muhammad ya zo a zamanin ka kayan da ka zama Musa da tai
Wada.
qala aqaratu. In haka ne a sharadin annabawa, sharadin sa Abubakar da Umar ma dole sai sun yi lullubi, to mu kuma su waye?
La ilaha illallah.
To tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu wa in ja'a wallahi fa innahu min ummatihi tahkil fi'ala yusalli bihi al-mahdiyya.
Subhanallah. Law kana wahidan. Wayyo Allah. Aksaka maqaluhu. Eh mana. Fi'alu. La ilaha illallah.
Imana ga annabi Isa, ga mahadi jikan annabi, za a tada sallah.
Muhammadu Rasulullah. Ya mana. Tafa.
Annabi Isa ya ce ina jin kunyar annabi in limance ka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Annabi Isa
Subhanallah.
ya ce ai wallahi sai dai kai sallar nan.
Ga jikan annabi, ga annabi.
Haka ya shige ya sallar. Shi wannan annabi ne, shi wannan waliyi ne, amma akwai jinin annabi yana gudu a cikinsa.
La ilaha. Wannan jikan la ilaha. Wayyo Allah.
Kawai sai
Subhanallah.
ga Allah ya ƙara muku san annabi.
Amin.
Ba ni da kokwantanta ita, ban taɓa zuwa ba dai, amma gashi Allah ya wafto ni. Kowan ku nan ban da kokwantansa, kuma ba wanda ba zai ci alfarmar da yake wa annabi ba. Amma ita gona sai fa ka yi mata yadda ya kamata, sannan za ka samu abin da ya kamata.
Za ka sami yadda ya kamata. Haka yake jikan annabi.
Shi ne kuma sharaɗin. Shi lamarin manzala kamar noma ne. An fahimta? Ko lokacin da kaga dama za ka yi shuka, lokacin da kaga dama za ka yi noma, lokacin da kaga dama za ka sa taki, ai ba ka sanya banya kenan.
Ina. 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 Eh mana.
Amma in kana son mu abin da kawai muka riƙe ibada fa shine san annabi.
La ilaha illallah.
An fahimce ni?
Haka yake jikan.
Abin da shehu ya ce wa ha inna hadal hib kai ba nan nake son bu ba.
Wayyo Allah.
Na yi nisa a shi. Bai kasiru hadal abdu hubbu Muhammadin lakan zai ala wazni alayhi sana wa zalika jayshi wa huwa dir'i wa mikfari wa in masali da'in ajidhu dawa'a wa zada atini fa daga gana abu ne dan annabi.
Subhanallah. Wayyo Allah. Subhanallah. La ilaha illallah. Subhanallah.
Da hari wa saumi wa hijjati wa fihi salati min munal dirwa wa qad shadda faqari wa qitirabi wa faqati talauci na yayi wa, amma duk kyautar da ba ta annabi bace ba ba na so.
La ilaha. Eh mana. La ilaha illallah.
Ku rinka Jin ma'iya, kuna san annabi ya ba ku sirrin ma'iya. Madina ba ta maka nisa ba in dai ka tabbatar da sanda kake wa annabi, saboda cewa almar'u ya ba ka jin shuhudi bayan shi ne ƙarshen mukami.
Ma aman
Kawai kana jin nesa bayan ya ce maka yana tare da kai, ko yana taron ƙarya ce?
Ina wane mutum?
Ni na ma taɓa jin wani nesa.
Ina. Da dama ba shi.
In za mu hance kai ɗakin naka bai zama ma Madina labarai kake yi. Baka san yadda ake karanta sirrin ziyara ba.
Wayyo.
Zan ba da sata ansa.
Allah ya saka wa da alheri alheri.
Wallahi ka miƙe ka kalli gabas kai haka ka karanta assalamu alaika ya rasulullahi goma. Wannan a tijjaniyance ke, Shehu Tijjani ce duk wanda ya haka kai tsaye annabi zai karɓa. Ga ka gashi.
La ilaha illallah. Salatu wassalamu alaikum.
10 kana jin nesa.
A maimaita min nan.
Kana yin wannan ziyara a ɗakin ka, wanda ya je a koro shi.
La ilaha illallah.
To ai ba annabi a ransa. Amma kai nan kullum a cikin shuhudin kuma da duk ka fa fara wannan tafiyar tun ana cire hijabi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, sai kawai ka fara ganin annabin a fili. To ko me ake nema?
Subhanallah.
Ba fito da aka bari ba. Sai aka ku yi ƙoƙari ku bi hanyar sosai, akwai albarka mai yawa, sannan akwai haɗari mai yawa. An ta haɓa da amalakum aka gaya wa Umar da Umar, Umar da Abubakar. Eh, to kaga akwai haɗari mai yawa, akwai albarka mai yawa. Allah saka muku da alkhairi, Allah ƙara muku san annabi. Duk wanda ta zo take da wata buƙata, na sani mata suna da damuwa. Hajiya Bantu, banki kuma taɓa yin waƙa ba, to amma ne wa ra'ayin shi. Na sani kuna da damuwa, amma ba mai yaye muku damuwa ku sai annabi. Dama shi ya ba ku yanci, ko ba haka ba ne? Sai ku tsaya a ƙofarsa, yanci zai zo. Amma na sani akwai damuwa, akwai damuwa. Ban san kuma in ga masoyin annabi a cikin damuwa. An fahimce ni? Mu rinka ƙoƙari muna sanin tarihin rayuwar manzon Allah, muna saka shi a cikin gabanmu da tunaninmu da kwakwalwarmu, sai mu mora. Allah ya maimaita, Allah ya saka da alkhairi. Wannan in kuna son ku ga reward of a hard worker, wannan sakamakon wanda ya aiki nagari, ya dage, ya yi abinsa kuma dan Allah, to ga ta nan. Na san, na sani. Ko ba ku sani ba, ni ma na sani.
Subhanallah.
Sadaka ba a ɗebe haso kawai idan Allah yi wannan an daɗe Allah ya sauke mata nauyi. Ba daɗe ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.